Fashewar tankan mai ta kashe sama da mutum 100 a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya. An yaba wa Gwamna Nasir Idris a bisa ƙoƙarinsa na cika alƙawuran da ya ɗauka a yaƙin neman zaɓe. Ma'aikatan tashar IMS Online TV sun sha alwashin ƙara inganta ayyukansu na yaɗa labarai ba tare da cin zarafi ko sukar lamirin kowa ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Masu kallon mu da saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da rahotanni a wannan tashar tamu ta IMS Online TV. Yau muna 14 ga watan Rabi'u Sani, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan Oktoba shekara 2024 miladiya. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron labaran tare da ni Aisha Yusuf Ibrahim. Wata tanka ɗauke da man fetur ta yi sanadiyyar kashe mutum sama ga 100 a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya, bayan ta faɗi tare da kamawa da wuta. Babbar jami'ar hukumar kiyaye haɗurra a jihar Jigawa, Aishatu Sa'ad, ta ce zuwa yanzu mutum 104 ne suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin da ya faru a ranar Talata da daddare. Da take magana yayin da ta isa wurin da lamarin ya faru a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura, Aisha ta ce wasu mutum 100 sun jikkata. Tun da farko ta shaidawa BBC cewa ibtila'in ya faru ne bayan direban tankar ya kauce wata babbar mota ɗauke da tumatur. Hakan ya sa direban tankar ya faɗi gefen titi, hakan motar ya rabu da gangar jikinta, lamarin da ya sa fetur ɗin da ya ɗauko ya malala titi da gotoci a gefen hanya. Kakakin rundunar 'yan sanda DSP Lawal Adam ya ce ganin hakan ne ya sa mutane suka yi dafifi a wurin da lamarin ya faru domin kwasar man da ya zube a ƙasa, bayan sun ci ƙarfin jami'an tsaro da ke korarsu domin kaucewa faruwar gobarar. Shaidu sun shaidawa BBC cewa motar ta yi kusan awa 2 tana ci da wuta kamin jami'an kashe gobara su yi nasarar kashe ta. An binne mutanen a babban kabari ɗaya da aka haƙa musu. Hotunan da aka tura wa BBC sun nuna yadda aka lulluɓe gawawwakin mutanen da ganyayyaki, yayin da wasu hotunan suke ɗauke da gawawwakin da suka rasa wasu sassa na jikinsu. Gwamnan jihar Umar Namadi tare da wakilai daga masarautar Dutse suka jagoranci jana'izar mutanen tare da binne su a babban rami ɗaya. Da yawa daga cikin gawawwakin sun ƙone ƙurmus. Ko a farkon watan Satumban bana irin wannan ibtila'i ya halaka mutum 59 a jihar Niger da ke tsakiyar Najeriya, bayan da wata tankar mai ta yi karo da babbar mota ɗauke da fasinjoji da kuma shanu. Ana yawan samun faɗuwar hatsarin tankokin mai a Najeriya, musamman saboda rashin kyawun tituna da tuƙin ganganci.
Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
An yaba wa Gwamna Nasir Idris a bisa ƙoƙarinsa na cika alƙawuran da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. Wannan yabon dai ya biyo bayan wata zantawa da manema labarai da shugaban gidauniyar Haji Guruza Humanitarian Network, Alhaji Aliyu Muhammad, ya yi a lokacin bikin ƙaddamar da aikin tagwayen tituna a garin Argungu.
Manufofin shi na alheri Allah ya tabbatar. Dama mun yi ta faɗa, mun yi ta faɗa, amma ga Sarkin kihin Ƙauran Gwandu. Sarkin kihin Ƙauran Gwandu bisa ga tsarin da ya ga ina yi. Ya ce a haɗa ya ba ni biyar ruwa ga ta
Kowa ya san abin da ya faru zaɓen da ya wuce a jihar Kebbi, amma saboda jajircewa ce da adalci ne ga aiki ya kawo garin Argungu na Express, kuma an fara kenan. Kuma abin da muke rantsuwa tsakanin mu da Allah cewa kyawawan halayen mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Yanzu an ka fara cikin dubu ba ya guda ba da izinin Allah.
Kai ma ka sha ruwa.
Muna roƙon Allah shi kama mishi, kama mu
Kuma duk maƙiyanka Allah ya maishe su silifas, ya sa su mutu.
Jama'a kuma Allah ka ba su ikon tabbatar da adalcin da mai girma gwamna musu mana adalci. Muna godiya ga Allah ga mutane suna gani da kowane fati ana komawa APC, kuma da izinin Allah kafin a kai zaɓe APC ita ce fati a jihar Kebbi, alhamdulillah.
Ma'aikatan tashar IMS Online TV sun sha alwashin ƙara inganta ayyukansu na yaɗa labarai ba tare da cin zarafi ko sukan lamirin kowa ba. Ma'aikatan dai sun yi wannan ikirari ne a lokacin wata ziyarar ban girma da suka yi jigon tashar IMS Online TV Alhaji Aliyu Muhammad Guruza. Wakilin IMS Usman Sahabi na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A wata ziyara ta ban girma da ma'aikatan tashar IMS Online TV suka kai wa patron ɗin tashar, Alhaji Aliyu Muhammad Guruza, Yahaya Abubakar, shugaban tashar IMS Online TV, ya bayyana cewa za su ƙara mai da hankali wurin inganta ayyukansu na yaɗa labarai ba tare da wata matsalar suka ko kuma cin zarafi ga kowa ba. Da yake jawabin shugaban gidauniyar Alhaji Guruza Humanitarian Network, Alhaji Aliyu Muhammad ya yaba wa tashar IMS Online TV a bisa yadda suke gudanar da aikinsu, ya kuma yi godiya ga hukumar da ta yi tunanin ganin cewa ya cancanci zama patron ɗin tashar.
Jagora Dr. Nasir Idris Kauran, abin da muke ta faɗa dare da rana, koyaushe Allah ya baka shugaba, kai hamdala, kai godiya ga Allah, kuma yana ƙara ma shugabanka hazaƙa da sanin hanyoyi wanda zai bi kyauta mutane. Mun yi ta faɗa cewa wallahi halayen shi da manufofin shi cikin dubu a yi guda ba, gashi mutane suna gani. Yanzu bai wuce awa 3 ba da muka zo mun ƙaddamar da aikin express da ya bayar a cikin garin Argungu. Kuma duk wannan ayyukan da mutane suke gani somin taɓi ne na ƙoƙari da jajircewa tashi da ya bisa ga amanar da aka gare. Kowa ya san abin da ya faru zaɓe wanda ya wuce a cikin local government ɗin Kebbi State. Amma saboda shi shugaba ne adali, shi jagora ne na kowa, shi ne kun ga yau an yi ƙaddamar da aiki a cikin garin Argungu. Kuma da izinin Allah ina ba ku tabbacin insha Allah kafin a kai ga zaɓe wannan
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Usman Sabi, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Masu kalmar saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labari, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimaita muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa fashewar tankan mai ta yi sanadiyyar rasa rayukan mutum 100 a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya. An yaba wa Gwamna Nasir Idris a ƙoƙarinsa na cika alƙawarin da a yaƙin neman zaɓe. Ma'aikatan tashar IMS Online TV sun sha alwashin ƙara inganta ayyukansu na yaɗa labarai ba tare da cin zarafi ko sukan lamirin kowa ba. A madadin abokan aiki na sashen labaran IMS Online TV, sai Ahmad Abubakar ɗan daraja ta ce mana labarai. Ni Aisha Yusuf Ibrahim ke cewa mu kasance lafiya.
Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.